Ƙara saduwa da ku a cikin wannan darasi namu na koyon web development tare da HTML, CSS da JavaScript a cikin harshen Hausa. In ba ku manta ba, a website ɗin da muka haɗa a darasi da ya gabata, mun haɗa website ɗin da akwai hoto, akwai bidiyo, akwai audio, kuma duka mun sa musu controls yanda za a ringa ji kuma za a iya gani. So yau muna so mu ƙara wani abu a website ɗin nan. Abin da muke so mu sa shi ne, muna so mu sa bidiyo wanda zai kasance ba daga cikin files ɗin yake ba, ma'ana ba a local server ɗin mu yake ba, ba a cikin kwamfutan mu yake ba. Yauwa, abin da ya sa na ce ba a local ba shine duk abin da ke cikin kwamfutar mu local ne, za mu iya ɗaukowa mu sa mu yi amfani da shi ko muna da data ko ba mu da data. Abin da kuma za mu ɗauko a intanet mu kawo shi, kaga ba a kan local ba ne, yana kan wani server ne daban. Ba tare da ɓata lokaci ba, a nan under da muka zo na bidiyo za mu iya yin ƙara sa bidiyo ɗinmu. So wajen source ɗin nan, maimakon mu sa wannan one ɗin ko kuma mu sa wani abu da ke nan, to akwai wani link da na ɗauko na bidiyo wanda da shi ne zan yi amfani. Ga nan. Ma'ana kenan kamar yanzu a ce website ɗin ka riga ka sa bidiyo ɗinka akan server ɗinka, to ga yanda za kawai sai ka zo nan wajen ka yi pasting ɗin shi a nan. Bari mu ga ya bidiyon ya kasance. Kun ga wannan a wani website ne aka sa, ga website URL ɗin nan, ga bidiyo URL ɗin nan, ga bidiyo, ga nan sunan bidiyo ɗin ne. To kun ga bidiyo ɗin, amma kuma ba abin nan, ba controls. To yanzu sai mun zo mun sa controls. To bari mu gani yanzu. Kun ga wannan bidiyon baya kan kwamfuta na, ban yi download ɗin shi ba, amma na yi playing ɗin shi akan website ɗina, daga wani website ma na ɗauko bidiyo ɗin. To wannan shi ne yadda za mu yi na bidiyo. Bari mu gwada yin na hoto. Za ku iya ɗauko kowane bidiyo daga kowane link. In muka gama zan nuna muku yadda za mu yi ɗauko daga YouTube mu sa. To yanzu bari in ɗauko da na hoto. Ok. So bari in duba wani hoto online. Mostly in ina website ina amfani da wannan website ɗin wajen ɗauko hoto. Bari mu ga wani hoto ya kamata a ce mun ɗauka. Na matsala na na shigo website ɗin nan sai in kama ruwan ido, amma kam like it's good to go with this one. To na yi copying ɗin link ɗin, sai in zo in sa shi a nan. Let's see in zai aiki, saboda kaman ba asalin file ɗin hoto ɗin ba ne, amma bari mu gwada mu gani. Hoton mu bai yi aiki ba saboda ba su ba mu asalin, za ku ga ba ma extension. Bari mu gani in muka sa .png. So hoton bai yi aiki ba saboda link ɗin nan ba daidai ba ne, ba wai ba daidai ba ne ba. As a nan daga website ɗin ba su ba mu wannan damar da za mu sa Abinsu ba. Amma yanzu bari mu ƙara dubawa. To kun ga wannan link ɗin, in muka ɗauke shi, to shi zai yi. Amma sai mu goge, za mu ga wannan in muka zo wajen wannan .jpeg ɗin nan sai mu tsaya. To duk muka ga extension ɗin file ɗin, kun ga mu ma namu .jpeg ɗin nan ko kuma .png ko .jpeg, to yana nufin hoto ne. .png, .jpeg, .jpg yana nufin duka hoto ne. Yanzu bari mu gani hoton mai zai fito. Kun ga hoton mu ya fito, amma kuma ya yi ƙatoto da yawa. To ina so ya zama size ɗinsu ɗaya da wannan, bari kawai in sa mai wannan width ɗin, ba sai na ƙara kwafowa ba. Yawwa, to yanzu haka nake son shi. To kun ga wannan hoton da wannan bidiyo ɗin duka ba abun nan ba ne, ba a live ba ne. Sannan kuma in muna son ma bidiyo ɗin, duk da ban nuna muku yadda za ku ɗauko bidiyo online ba, shi ma haka ne. Yanzu kamar bari mu zo mu duba a wannan website ɗin, mu duba bidiyo mu gani. Oh, okay. Let's go with this one. So abin da za mu yi, yawwa, open video in new tab. To kun ga shi direct ma ya bamu .mp4. Oh, I'm not, ban ce zan yi downloading ba. Oh my God. To bari kawai in yi copy direct link mu gani zai bani .jpeg ɗin. Yawwa, ya bani. Ok, bari in duba. Ban sa controls ba. Amma ya yi girma. Bari na rage mai girma. Bari in yi copy wannan. Sai dai bidiyo ɗin kuma baya playing, so ba ma da wani cikakken right akan bidiyo ɗin. Bari mu ga yadda yake yi a nan.
Ya kamata a ce yayi playing, amma bari mu ƙara copy link ɗin daga nan. Mu gani, maybe yayi. Bari mu goge wannan link ɗin. We have some errors. Okay. Ok, bari mu copy ɗin wannan link ɗin mu gani daga code ɗinmu ne ko kuma daga link ɗin da muka ɗauko ne. Sai mu sa mai mu gani. To kun ga ba daga code ɗinmu ba ne, daga bidiyo ɗin da muka ɗauko ne. Maybe website ɗin da muka ɗauko bidiyo ɗin ba su yadda ba ko kuma wani problem ɗin daban. So duk sanda dai muka tashi muka ɗauko bidiyo, yana da kyau mu yi testing mu gani. Yanzu bari mu gwada yin na me yanzu na audio. Mu gani a ina za mu ɗauko audio. I'm not searching for converting. Okay, so waɗannan sun ce sai mun yi register. Link ɗin yanayin link ɗin yake. Ok, bai zo mana yadda muke so ba. Bari mu gwada yin wani abu mu gani. Sai mu zo nan na wajen audio ɗinmu. Gaskiya ba zai yi ba, saboda muna son ya kasance .mp3 a ƙarshe. Da nake so na sa ba, amma kuma wannan ɗin in ina son shi, akwai yanda zan iya in ɗauko shi. Za mu shiga inspect ɗin nan, za ku gan shi developer tools.
In na shiga, za mu yi bayanin shi sosai muka zo lokacin da za mu yi JavaScript. To in muka zo, okay, za mu zo ƙasa ƙasa, akwai wannan wajen source ɗin nan, nan ne inda suka ajiye audio ɗin. To sai mu shiga edit with HTML. Okay, edit as HTML. In muka zo, to kun ga ga asalin MP3 file ɗin. To sai muyi copy ɗin shi. In muka yi copy ɗin shi, to za mu iya zuwa nan muyi pasting ɗin shi. Okay, sai na ƙara audio. It's not like ba dole ba ne in za ku yi audio, in za ku sa audio dole sai kun sa abin nan. Amma yanzu misali ace simple way ma bana son in ɗauko daga wani website ɗin, zan iya zuwa kawai ina da audio na kuma bana son in sa shi a website file ɗina. Zan iya zuwa kawai in sa shi a Google Drive. Sai in copy ɗin link ɗin Google Drive ɗin, zai zo min da .mp3 ɗina. In na yi copy ɗin shi, zan zo in sa abuna a nan. Ba wai dole ba ne sai kun je kun sha wahala kun yi searching wani website kun yi abun nan ba. Duk za ku sa kawai ku ɗauko daga Google Drive sai ku sa. Yanzu bari mu duba website ɗin mu ku ga yanda yayi. Okay, wait. To kun gan shi. Aiwa, shi kenan, yanzu mu haɗu a cikin darasi na gaba sai mu ga akan yadda za mu sa daga YouTube, daga Audiomack, daga dai duk waɗansu media platforms ɗin. Na gode, ni naku har kullum Alhassan Abubakar Sadiq nake muku fatan alkhairi.